Mutane kuma ba su la'akari da yanayi. Idan wani yanayi ya samar da kaza akai kaza, sai wani lokaci sai samar da kaza ai kaza. Kamar yanayin wahala a sha wahala, wani lokacin wadata a sha a samu wadata. Duk wannan ba sauyi ne ba na ba dama goal din shine a zauna a ci uban wuya a fama da talauci ba. In ana fama da talauci sai a daure, ran da aka samu wadata kuma a gode. Bayan nan sai ka ce ai da can ana fama da talauci, addini ke, yanzu kuma daɗa wadata ta samu, a ai an daina addinin. Ana tana iya ya zama wadata ya zama ya wani, domin ainihin ana sa ga abin da kake lokacin talauci da lokacin da kake na lokacin da wadata ya zama duk abu ɗaya ne, ba ka canza ba ne. Illa iyaka rayuwanka a lokacin talauci daban da rayuwanka a lokacin wadata daban. A lokacin wani marhalan gwagwarmayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an wuce marhaloli irin hakan. An yi marhalan da ta kai ma an ce a masallacin Annabi sai da aka sa wata doka cewa an yi sujada, an yi ruku'u kai, in an yi ruku'u mata su dakata su daina ɗagawa sai maza sun gama ɗagawa, saboda da yawa rigunan su ruɓaɓɓu ne. Tana iya mutum ya tsuguna ya yi ruku'u ɗin kuma sai ya aji rigansa ya yage. Saboda haka sai an ɗan jima tukun na sauran san maza sun ga sannan sai su ɗaga, saboda suna bayan su ne, tana iya wani riga ta baya ya yage, al'auransa ta bayyana. Amma sai da ta kai makafin manzo Allah ya bar duniya, babban matsalan da ake fama da shine rabon dukiya. Dukiya kawai take ta bin mutuwa ana ta rabawa. Har ma an ce wani lokaci wata dukiya ta zo daga Bahrain. Kullum Bahrain din wannan kasan ba yanzu akwai kasa sunanta Bahrain. A lokacin har a Madina duk Bahrain din duk suna bin an turo dukiya daga Bahrain. Sai masallacin sallan subahi ya cika makil da mutane, sun ji labarin bayan isha an kawo dukiya daga Bahrain, kuma an san da an kawo rarrabawa kawai ake. To saboda haka bayan sallan subahi manzo Allah yana sallama sai aka ga ya tashi ya tafi ya kama hanyar gida. Kafin ya shiga gida ya waigo haka sai ga duk an biyo shi. Ya ce a menene? Ya dubi mutane, menene? Ko kun ji labarin dukiyan Bahrain ne kawai ne? Ce eh, ya dawo ya ce sai ce zai ce to ba talauci nake jin muku tsoro ba, wadata. Ba na jin muku tsoron talauci, wadata nake jin muku tsoro. Saboda waɗanda suka wuce kafin ku sun kasance lokacin da suke ba su da wadata sun tsaya kyam sun aiki, amma yadda wadata ta zo sai suka kuma koma suna biɗan wadatan da jin daɗin wadatar, sai kuma shikenan suka shantake. Kaga ma'ana lokacin da ake da wadata ba wai na nufin sai ka koma ka ce kai ba ruwanka da wadata, kana nan a matalauci ba, amma kuma ba za ka fasa abin da kake yi ba. Ya zama yanzu goal ɗinka shine samun wadata. Don tana iya yanzu a wani lokaci mutum ga cikin ya fara yana yin abin tsakani ga Allah, in kuɗi ya shigo sai kuma ya ɓasha da baki, sai ya zama kuma yanzu kuɗin yake ne. Shikenan sai kaga goal ya sake, ko ba ka bane? Yanzu an tambaye shi ce to amma zai ce amma dai sai ya samu kuɗi. Kuma wani ma wanda ni wannan wani ke wai shi ya yanzu wai shi ma dan gwagwarmaya ne, amma yanzu yana neman kuɗi ne, yana son ya yi harkar musulunci, amma dai wai yanzu kuɗi yake nema bilhaki, ba gwagwarmaya yake ba. Ya ce ya lura cewa an ba kuɗi ba wata gwagwarmaya, yanzu shi mai neman kuɗi ne. To ni ne abin da na sani ba ran da zai gwagwarmaya ko, saboda har goal ɗin ma ya sake, ko ba har goal ya sake, saboda ba batun yanzu wai sai ya yi kuɗi sannan ya addini. To shi ma wannan mata policy ne. To tana yi waƙa ce eh policy ɗin ne, amma policy ɗin da ba za a kai ga muradi ba, tun da yake ainihin policy ɗin ya canza ma goal.